Mahassada.
Ba za ku yi nasara ga kainuwa ba.
Mazambata.
Ba za ku yi nasara ga kainuwa ba.
Masharrata.
Ba za ku yi nasara ga kainuwa ba.
Magulmata.
Ba za ku yi nasara ga kainuwa ba.
Maƙetata.
Ba za ku yi nasara ga kainuwa ba.
Kuma yaudara.
Ba za ku yi nasara ga kainuwa ba.
'Yan gudun gara.
Ba za ku yi nasara ga kainuwa ba.
Da azamfara.
Ba za ku yi nasara ga kainuwa ba.
Ku hankura.
Ba za ku yi nasara ga kainuwa ba.
Matawalla Bello Allah ya dasa wa Zamfarawa. Masharrata ba za ku hana kago ya kai gaci ba.
Mahassada.
Ba za ku yi nasara ga kainuwa ba.
Matawalle.
Wanda Allah ya dasa wa Zamfarawa. Ali Akili ya ce a faɗa wa Zamfarawa, Matawalla shi ya zamto waraka ga talaka.
Mahassada.
Ba za ku yi nasara ga kainuwa ba.
Matawalle.
Wanda Allah ya dasa wa Zamfarawa. Mahassada.
Ba za ku yi nasara ga kainuwa ba.
Matawalle.
Wanda Allah ya dasa wa Zamfarawa.
Na ce mahassada ba za ku yi nasara ga kainuwa ba. Matawalla wanda Allah ya dasa wa Zamfarawa.
Mahassada ba za ku yi nasara ga kainuwa ba. Matawalle wanda Allah ya dasa wa Zamfarawa.
Wallazi ta'ala ka tsare mu dama hauni, mamallaki na dan masu awo da ba ma'auni, da ubangijin na ƙauye dukkan su har na birni, a shi ne ya kage ɗimbin sutura ga Zamfarawa. Mahassada.
Ba za ku yi nasara ga kainuwa ba.
Matawalle.
Wanda Allah ya dasa wa Zamfarawa.
Dubu dubai salati ga tsari uban makulli, dago Amina manzo waraka gaban su fili, har Ali sahabbai duk.
Shi wannan ba shi kuma. Ba hana ruwa. Ba nan ne ba fa.
Minista Bello ga Tinubu.
Ga dodo can, ga dodo can.
Lafiya. Da Allah mutane su ba mu haɗin kai. Da Allah masu banonin nan su ajiye mana da Allah. Masu bana, da Allah wanda suka ɗaga bana, da Allah su ajiye ta ƙasa. Da Allah masu bana, da Allah a tare su, a tare su, a tare su. A
Ga likitan ƙwarai.
Ya isa, ya isa, ya isa, ya isa, ya isa, ya isa. Ba wucewa, ba wucewa, ba wucewa, ba wucewa. An ce kowa ya sauka mana, an ce kowa ya sauka mana. Ku ci gaba da shi muku aiki mana. Mun ce kowa ya sauka mana. Rashida Sani ɗan Sadau, wanda Suleja, Rashida Media, minista a zo. Jama'a, minista ya zo.
المؤمن يا مهيمن يا عزيز يا جبار يا متكبر يا خالق يا بارئ يا مصور يا غفار يا قهار يا وهاب يا رزاق يا فتاح يا قابض يا باسط يا خافض يا رافع يا معز يا مذل يا معز يا مذل. Allah ka dawo da Matawalle gwamna. Ya Allah ka ruguza bishiyar da ba ta da amfani. Ya Allah ka kawar mu da yan kwaraka. Allah ka ba mu aminci da zama lahiya a ƙananan hukumomi. Allah ka ba mu lahiya da zama lahiya a Zamfara. Allah ka ba mu lahiya da zama lahiya a Arewa. Allah ka ba mu lahiya da zama lahiya a Najeriya. Bi sirri innama amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun.
To masha Allah, Malam Tukur Jangebe, Allah.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على نبي الكريم. Mai girma tsohon gwamnan jihar Zamfara, ministan tsaro na ƙasa Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, mai girma tsohon gwamnan jihar Zamfara Alhaji Mahmud Aliyu Shinkafi, masu girma manya-manyan baki, tsohin deputy governors, kwamishinoni da duka manyan baki su a wannan wuri, shugabannin jam'iyya tun daga matakin jiha da na ward da na local government, 'ya'yan jam'iyyar APC maza da mata, matasa, 'yan social media, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A yau Allah ya ba mu iko wannan rana, mun zo domin mu yi meeting na stakeholders meeting a wannan wuri, amma saboda gagarumin taron da 'yan jam'iyya suka yi, lokaci ba zai ba mu dama ba. Za mu Hausa mu yi gajeren jawabi domin ku ga masoyanku da kuka dan jima kaɗan ba ku gani ba, ko ku ji jawabi daga gare su da alkhairan da aka kawo cikin wannan jiha. Allah, 'yan jam'iyyar APC, ku yi ladabi da biyayya da mutuntawa, ku saurara ku ji sako daga mai girma minista da mai girma tsohon gwamnan mu da jagoran jam'iyya. Ku yi biyayya ga jam'iyya don Allah, saurara. APC, APC, Najeriya, Najeriya! Allah ya sa a yi taro lafiya kuma a ƙare lafiya kuma gidan lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala nabiyil karim. Jama'a, assalamu alaikum. APC, APC, APC!
Ta'ala da ya kawo wannan lokaci da za a yi wannan stakeholders meeting na jam'iyyar APC a wannan gari namu na Gusau. Alhamdulillah, wannan jam'iyya kamar wa gani akwai ɗimbin magoya baya. Dama stakeholder meeting za a tattauna abinda zai kawo wannan jam'iyya ƙarin haɗin kai yadda a samu nasara. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu nasara. Kamar da cewa mai faɗa, wannan jagora na tafiya na ƙasa baki ɗaya, President Ahmed Bola Tinubu, ya zo da manufofi masu yawa na Renewed Hope Agenda a Najeriya. Wannan jiha ta mu ta Zamfara akwai ɗimbin ma'adanai wanda president yana making arrangement mai kyau, tangible arrangement wanda za a yi harnessing ɗimbin solid mineral da ke Zamfara insha Allahu, wanda there is going to be tangible assignment, the arrangement which will make it possible for Nigeria to be a $1 trillion economy insha Allah. With the solid mineral reforms the president is making, together with other reforms, the transformation have started showing some results. And the God willing, the economy is going to be a $1 trillion economy, God willing. So that's why we are supporting the Renewed Hope agenda of President Bola Ahmed Tinubu so that it succeeds. He is our symbol and we are supporting him to proceed, God willing. Thank you very much.
To, an saurari jawabi.
APC! Nasara! Nasara! Najeriya! Najeriya! Zamfara! أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد خاتم النبي والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Alhamdulillah, muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya kaddara haɗuwar mu a nan, da fatar da muka taru a nan, Allah mai da kowa gidansa lafiya. Ba wani dogon jawabi zan yi ba, zan yi amfani da wannan dama a matsayin mu na jihar Zamfara. Kowa ya san halin da jihar mu take ciki na matsalar da muke fama ta tsaro. So muna amfani da wannan dama mu jajanta ma al'ummar mu ta Zamfara wannan musiba. Ubangiji Allah kawo mana ƙarshen ta, Allah ya mana maganin ta. Wayanda suka rasa rayukansu a wannan jaraba, Ubangiji Allah ya ji kansu da rahama, Allah ya karbi shahadar su. Wayanda suka rasa dukiya, Allah ya mayar musu da dubunta. Wanda kowa ya zo wannan lafiya, Ubangiji Allah mai da kowa gida lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
A banmu mu matasa, a banmu da aikin wato ida kashe PDP. Insha Allah mu za mu ida kashe ta, mu tabbatar da babu PDP a ƙaramar hukumar mulkin Maradun in Allah so ya yarda. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana
Honorable Salisu Maharazu, Salisu Maharazu, ɗan majalisa, to ga guda. Me wanda zai jawabi na gaba?
Nasara!
Nasara!
APC!
To, muna tare da nasara bizin lahi. Na canza sheka saboda gaskiya. Na fahimci cewa tahiyyar Dodo ya ce tahiyyar gaskiya. Na fahimci cewa tahiyyar Dodo ya ce tahiyyar gaskiya. Babu adawa. Mun daɗe tare da Dodo. Ina tare da Dodo tun da muka raya PDP ta ni da shi. PDP matattar jam'iyya ce lokacin da muka shiga ni da Dodo. Muka zo muka tare ita da ni da shi. To yau na dawo ke Dodo saboda mu ci gaba da abin da muka fara.
Najeriya! Tinubu! Najeriya! Sai Tinubu!
A wannan jiha. Duk da ba shi nan, amma ni ina nan. Dama mu biyu ne, in bai nan ina nan, in ba ni nan yana nan. Saboda haka ya yi tafiya, ya kamata yau yana nan, amma saboda ya yi tafiya domin bauta ma ƙasa, amma zuciyar shi na nan tare da mu. Duk abin da muka yana kallo, yana ji, yana gani. Masu girma ministoci, daga cikinsu akwai sanata, kuma ya yi minista, ya sanata, shine Tijjani Yahaya Ƙaura, da kuma wanda ya minista kuma ya ambasada, Ambasada Bashir Yuguda. Mai girma shugaban jam'iyyar APC na jihar Zamfara, sakataren jam'iyya, mataimakin shugaban jam'iyya, da kuma sauran shugabanni na jam'iyyar APC na jihar Zamfara, babban ɗan kasuwa Awaliya su Usman Ɗan Kalili, akwai ambasada kuma Allah da ambasada again, Ambasada Abubakar Hussein Moriki, da speaker, tsohon speaker, akwai kuma tsohon shugaban jam'iyyar APC na jihar Zamfara, Lawal Muhammad Liman Gabdon Ƙaura, da sauran al'ummar da ke nan, da sauran 'yan majalisar tarayya, akwai Abba Yarima, akwai Isa Anka, da sauran dai jama'ar da ban tuna ba, da sauran jami'an gwamnati, da sauran jami'an gwamnati na lokacin Abdulaziz Yari Abubakar. Akwai kuma ƙanena mai biyayya, Zannan Bungudu. Akwai sarkin yaƙi APC, shi ne Zannan Bungudu, da shi kuma da Husainin shi Yazid Ɗan Fulani, da kwamishinoni nasu SBY, su Abubakar Dauran, Kabiru Ɗan Isa, Chief of Staff na Ibrahim Suleiman, da duk sauran dai al'umma da ke nan waje. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Magana ta farko da zani ita ce, mu gode ma Allah, 'yan APC jihar Zamfara. Mu gode ma Allah, kuma ku ku gode ma Allah. Yanzu ku dibi duk al'ummar ga da annan wajen nan. Duk wanda kun ka gani muhimmi ne a Najeriya, ba wai jihar Zamfara ba kadai. Yau ga su duk sun zo saboda ku kadai. Ku gane su, su gane ku. Duk wanda kun ka gani nan muhimmi ne. Yanzu ga jiya ya kamata, bari waɗa maku, ga jiya ya kamata a ce Zanna yana gaba, yana Gambia, amma ce wallahi ba zai je Gambia ba sai ya zo jihar Zamfara. Haka Muktar Koguna ya kamata yana nan da safe, amma saboda wani abu bai samu shigowa ba, amma zai zo yau in Allah ya yarda. Kun ga wannan muhimmanci ne na cewa kuna da daraja gare mu. Mun ɗauke ku da daraja, kuma mun san saboda mu to sai a kashe ku. Saboda haka ba abin da za mu yi muku illa mu yi muku godiya da kuma tabbatar muku da cewa in Allah da za mu ci gaba da kare mutuncinku da darajarku. Bayan wannan, zan yi godiya ta musamman ga yankin Ƙauran Namoda. Ina godiya ta musamman akan abun da kun kai muna, kuka taimake mu, kuka rufa muna asiri, kuka zaɓi wanda mun ka baku. Dama wannan taro yana ɗaya daga cikin abun da mun ka zo mu yi ma 'yan Ƙauran Namoda godiya akan wannan mutunta mu da kuka yi. Da ni da Abdulaziz da Mamuda da kowa bai zo ba, da Yarima duk ba su zo ba, amma inuwan mu kawai kuka gani kuka zaɓi wanga yaron ɗan majalisa. Saboda haka muna godiya gare ku.
Muna godiya ga zaratanmu da Zanna da Yazidu da kuka ɗauke su suka tahi Ƙauran Namoda da sauran jam'iyyar APC ga baki ɗaya, kuka mutunta su. Muna godiya, ba za mu taɓa mance wannan karamcin da kuka yi muna ba. Ba mu taɓa mance wannan karamcin da kuka yi muna. Saboda haka muna godiya gare ku, muna godiya ga matasanmu na jihar Zamfara na APC. Matasanmu, kun yi rawar gani, kun nuna ba ku da tsoro, kuma kun nuna duk inda muka tura ku kuna tafiya. Muna godiya gare ku. Bayan haka, lokacin masallaci ya yi, amma ina so in tabbatar muku da cewa wannan taro mun zo ne kawai mu gana da ku, mu gaishe ku, mu maku godiya. Sannan kuma mu tabbatar muku da cewa gwamnatin tarayya tana nan tana aiki tukuru. Yanzu idan kun duba tun daga Huntuwa, shugaban ƙasa ya ba da ayi tituna wanda su ne aka isa Sokoto. Wannan titin shine gwamnatin jihar Zamfara ka kuri da shi, na gwamnatin tarayya ne. Titin da ya hito tun daga Huntuwa ya biyo Lalai ya wuce ya je Sokoto, gwamnatin tarayya ta yi shi, ba gwamnatin jihar Zamfara ta yi shi ba. Saboda haka kada wanda ya muku ƙarya cewa gwamnati ta yi titi. Bayan wannan, ina so in tabbatar muku da cewa ba a taɓa samun gwamnatin da ta taimaki jiha irin wannan shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ba. Duk aikin da za a yi muku da kuka gani, kuɗin gwamnatin tarayya ne. Shekara 2 da ta zo na wannan gwamnati, gwamnatin tarayya ta ba da kuɗi a jihar Zamfara sun kai 1 trillion. Saboda haka za mu ba ku rakon kuɗin da aka ba jihar Zamfara tun daga farawar ta har da an kai shekara 2. Sai ku diba ku gani, sannan ku ga wani aiki aka yi. Babu ƙaramar hukumar mulki ta jihar Zamfara da duk wata ba ta samun biliyan 3, biliyan 4. Gusau har biliyan 10 tana samu. Gusau ana masu aikin biliyan 10 duk wata. Maru an taɓa maku aiki na biliyan 5 duk wata? To sai ku tambayi gwamnan jihar Zamfara. Gwamnati ta ba shi kuɗi, ta ba da kuɗi domin ta taimaki al'umma. Saboda haka muna tabbatar muku da cewa shugabanmu Bola Ahmed Tinubu mai al'umma ne, mai jinƙan al'umma ne, mai tausayin al'umma ne, wanda ya san darajar mutane ne. Duk wata magana da za a faɗa muku game da gwamnatin tarayya, to a fara tambayar gwamnonin jihohi a ji mi gwamnatin tarayya ta ba su. Saboda haka muna godiya ga al'umma. Sannan ma'aikata da aka kora, muna sane. To ina tabbatar muku idan APC ta kafa gwamnati, kuɗin da an ka dakatar da ku tun daga lokacin da aka dakatar da ku har sadda an ka maida ku, Allah da gwamnati za ta mai muku da kuɗaɗen ku. Saboda haka duk wanda za a kora, don haka duk wanda za a kora a gwamnatin 'yan hujja jari, gwamnatin Yahudawa, to kada ku damu. APC in Allah da za ta kawo gwamnati a jihar Zamfara. Kuma duk wani abu da aka tauye maku haƙƙi, APC za ta mai muku da haƙƙin ku in Allah ya yarda. Bayan wannan, muna ƙara jaddada abin da aka yi a gidan jagora na cewa wannan jiha ta jihar Zamfara jiha ce ta APC, kuma baki ɗaya kowa ya yarda da cewa shekara ta 2027 Zamfara APC ba ta da ɗan takara sai Bola Ahmed Tinubu. A wannan ne jam'iyyar APC da shugabannin ƙaramar hukumomi 14, shugabannin ƙananan hukumomi 14 suka hannunta man takarda domin a gabatar da ita ga 'yan jarida, sannan in kai ma shugaban ƙasa cewa wannan jam'iyya ta APC tun daga mataki na mazaɓu har local government har jiha sun kai ƙarshe, ba su da ɗan takara 2027 sai Bola Ahmed Tinubu. A wannan takardar kun Takardar da APC ta bani domin in isar da ita ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu cewa dukkansu sun aminta cewa 2027 APC ba ta da ɗan takara a jihar Zamfara na shugaban ƙasa sai Bola Ahmed Tinubu. Wannan ne suka rubuta wannan takarda, ku saurara ku jiya. District of the National Assembly, His Excellency Senator Abdulaziz Yari Abubakar, Marafan Sokoto, and the Honorable Minister of State for Defense, His Excellency Bello Muhammad Matawalle OON, Sokoto. After careful consideration of the remarkable achievement of the current administration under the focused and visionary leadership of Your Excellency President Bola Ahmed Tinubu, GCFR, particularly in the areas of economic reforms and the
APC sun tsaya ko kuma sun nuna goyon bayan su ga shugaban kasa a zaɓe mai zuwa. A kace ganin wani abu zai taimaka domin ganin cewa an samu nasara, APC za samu nasara gagaruma a zaɓe mai zuwa?
Wannan abu da kake gani ga hili yake. Ka diba yanayin mutanen da suka taru kaɗai a wannan stakeholders meeting da aka yi a wannan hedikwata ta jam'iyya. Yau Juma'a ce, amma ka dibi taron al'umma. Hanya biyu ce a gaba, amma hanya ɗaya ma ba ta biyuwa, balantana ka ce za ka bi ta biyu. Kuma idan ka dibi ciki, ka dibi girman wannan wurin, ya cika ba masauka tsintsiya. Sannan kuma al'umma, shugabannin jam'iyya tun daga mataki ko wani mataki har zuwa su manya-manyan shugabanni, su ne ga mun dunkule mun zama abu ɗaya, kuma abu ɗaya za mu. Duk wanda jam'iyya ta tsayar shi ne ɗan takarar jam'iyya kowane mataki, kuma za mu yi aiki kamar yadda muka yi a Ƙaura ta Kudu.
To, wani kira gare ka ga magoya bayan jam'iyya?
Kira ba kira zan masu, muna godiya gare su. Magoya baya sun nuna suna tare da jam'iyya, kuma abin da ake yi ya gamsar da su, kuma shi yasa kaga wannan taro kowa da kowa na.
Gashi jam'iyyar APC ta jihar Zamfara ta tabbatar da Bola Ahmed Tinubu da shi ne ɗan takara ga 2027. Shin a jam'iyyance akwai wani ɗan takara jihar Zamfara, ɗan takara wanda jam'iyya ta tabbatar a matsayin shi ne ɗan takara?
Ai ba mu tsayar da ɗan takara, mun da mun tsayar ai za mu faɗi. Shi tsayar da ɗan takarar gwamna sai an zo an yi primary election, an gama, 'yan jam'iyya sun tsaye da wanda suka tsayar, sannan shi ne. A dama option biyu ne ake yi, ko a yi consensus ko kuma a zo a yi primary election. Wannan shine.
Honorable Yusuf, mai girma minista ya yi magana akan tsaro da ya addabi arewacin Najeriya daga jihar Zamfara. Ya ce zai ba da umarni ga jami'an sojoji domin daƙile 'yan ta'adda masu tada ƙayar baya. Wasu za su ta jefa alamar tambaya cewa a irin wannan mara ne ya kamata mai girma minista ya yi wannan magana ko tuntuni a matsayin shi na minista.
Duk inda ya samu dama ne yake magana. Kuma ita magana ta harkar tsaro ko ina ana yin ta. Kuma da ya magana, ina jin mai yiwuwa kai matsayin kan ɗan jarida baka ma fahimci abin da yake faɗi ba. Ya ce shugaban ƙasa ana samun ci gaba ƙwarai da gaske kan matsalar tsaro da ake addaba arewacin Najeriya. Wanda wannan shaida ne ga dukkan ɗan Najeriya. Da hanyar Abuja ba ta biyuwa, yanzu ko da ƙarfe 1 na dare ka bi Abuja ba wanda zai same ka. Yanzu yau in ka bi wannan hanyar, idan ka tashi daga Ƙaura, idan ka tashi daga Ƙaura, idan ka tashi daga Ƙaura.
Mahassada.
Ba za ku yi nasara ga kainuwa ba.
Mazambata.
Ba za ku yi nasara ga kainuwa ba.
Masharrata.
Ba za ku yi nasara ga kainuwa ba.
Magulmata.
Ba za ku yi nasara ga kainuwa ba.
Maƙetata.
Ba za ku yi nasara ga kainuwa ba.
Kuma yaudara.
Ba za ku yi nasara ga kainuwa ba.
Yan gudun gara.
Ba za ku yi nasara ga kainuwa ba.
A Zamfara.
Ba za ku yi nasara ga kainuwa ba.
Ku hankura.
Ba za ku yi nasara ga kainuwa ba.
Matawalle Bello Allah ya dasa wa Zamfarawa. Masharrata ba za ku hana kago ya kai gaci ba.
Mahassada.
Ba za ku yi nasara ga kainuwa ba.
Matawalle.
Wanda Allah ya dasa wa Zamfarawa. Ali Akili ya ce a faɗa wa Zamfarawa, Matawalle shi ya zamto waraka ga talaka.
Mahassada.
Ba za ku yi nasara ga kainuwa ba.
Matawalle.
Wanda Allah ya dasa wa Zamfarawa. Mahassada.
Ba za ku yi nasara ga kainuwa ba.
Matawalle.
Wanda Allah ya dasa wa Zamfarawa.
Ya ce mahassada ba za ku yi nasara ga kainuwa ba. Matawalle wanda Allah ya dasa wa Zamfarawa.
Mahassada ba za ku yi nasara ga kainuwa.
Zamfarawa mahassada.